أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari irin na mafarki da kuma fatawoyi wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki na kyankyaso, wato wani dan uwa mai suna Malam Abba daga garin Potiskum. A shi ya yi min tambayan nan, ya yi mafarkin kyankyaso da yawa a cikin shagonsa na kasuwa. Ya jawo wani akwati, ko in ce wani bandir haka, irin kwalaye ɗin nan da ake ajiye ajiye haka a cikin shago. So ya jawo su, da ya jawo wannan bandir ɗin ko shi kwali ɗin, sai ya ga kyankyaso a ciki, sai ya tambaya. To sai na ga cewa eh, alhamdulillahi, an samu hanya da za a amfanar da 'yan uwa da yawa ɗin. Ba mu taɓa samun fassarar mafarkin kyankyaso ba. So insha Allahu rabbi sai yau mu samu albarkacin tambayan nan da yayi. Alhamdulillahi, idan har aka ce mutum ya yi mafarkin kyankyaso, malamai masana mafarki suka ce shi kyankyaso mafarkinsa yana ba da labarin a samun, wato ana danganta shi mafarkin kyankyaso, shi ana ba shi ma'ana ne ta maƙiya ko kuma mutane masu hasada da ke ɓoye maka ƙiyayya. Don haka idan ka yi mafarkin kyankyaso ƙwaya ɗaya a mafarki, yana nuna akwai wani mutum ɗaya da yake tare da kai, amma kuma yana ɓoye maka ƙiyayya, amma baya son ka. In kuma ka yi mafarkin mutane, in ka yi mafarkin kyankyasu guda biyu, to kyankyasu guda biyu su ma suna nufin wasu mutane ne guda biyu maƙiya wadda ba su san ka. Sannan kuma idan har kyankyasun da yawa, to yana ba da bayanin kana da wasu maƙiya da yawa wadda suke ɓoye maka ƙiyayya kuma ba su san ka, suna nuna maka cewa suna tare da kai. Domin da ka ga kyankyaso, to yana nuna maƙiya ne wadda ake rayuwa da su yau da kullum ko ake kusa da su. Don haka wannan shine gaba ta farko. Shi kyankyaso yana ba da labarin samun maƙiya ne a cikin abokan mu'amala ko a cikin abokan zama. Gaba ta biyu, malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin kyankyaso, mafarkin kyankyaso yana ba da labarin a haɗuwa da wasu mutane masu ɗabi'a marasa kyau da ke kusa da kai mutumin da kai mafarki ɗin. Don haka idan misali kai mutum ne mai yawan zama da mutane, ka zanna da wannan, ka zanna da wannan, ka zanna da wannan, to idan har kana yawan zama da mutane, to wannan mafarkin kyankyasun da kai yana nuna ma mutanen nan da kake kewaye da su ne, su ne kyankyasun, ko a cikinsu ne kyankyasun suke. Ma'ana a cikinsu akwai wasu mutane wanda suna tare da kai, suna nuna maka suna son ka, suna nuna ma babu matsala, amma suna ɓoye maka ƙiyayya a kan lamarinka. Don haka sai ka tashi ka tsaya, kuma kar ya zama duk sirrinka da abin da ka ƙulla da shirye-shiryenka da hanyoyin ci gabanka da me kake samu na kuɗi, me yake shigo maka, kana yadda suna sani. In kana yadda suna sani, to lalle za ka faɗi, za ka faɗi da wuri, za ka samu matsala da wuri. Wannan shine. Don haka shi mafarkin kyankyasu yana ba da labarin wasu mutane da ke kusa da kai wanda kuma su suna da ɗabi'a marasa kyau ta kaman ƙiyayya ko ƙyashi a cikin lamarin rayuwarka. Don haka wannan shine mafarkin kyankyaso. Gaba ta uku, malamai suka ce duk mutumin da ya ga misali kyankyasu da yawa a guri, can kyankyaso, nan kyankyaso, haka dai ga kyankyasu da yawa, da mafarkin kyankyaso, malamai suka ce mafarki ne wanda yake nuna samun damuwa a cikin rayuwa.
Ko kuma samun wata matsala a cikin rayuwa in kyankyason guda ɗaya ne. In kuma kyankyasun da yawa kaga suna ta fitowa, to matsaltsalu ne da yawa za su yi ta fitowa a cikin lamarinka. Ana buƙatar ka tashi ka tsaya, ana buƙatar ka dage da addu'a, ana buƙatar ka nemi magani, in ma na hayaƙi, in ma na wanka, in ma na sha, in ma na rubutu, ka dai nemi magani ka tsaya a kanka saboda kar maƙiyan nan su kai ka ƙasa, ko kuma wannan damuwar ka ta maka yawa har ta karya ka ko ta lalata ka, ko kar matsalolin su zama sun rusa ka ko sun lalata maka wani al'amarinka. Don haka malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin kyankyaso, to wannan mafarkin kyankyaso yana iya ba da wannan bayani. Sannan kuma ko abubuwan da suke damun ka a rai su ma suna iya zama kyankyasu ɗin. Ma'ana wani lokaci mutum idan ya yi mafarkin kyankyaso, ba mutane ne maƙiya ba a wani mutumin. Kamar misali, kun san maƙiya sun fi samun mutumin da Allah ya yi masa wata ni'ima a rayuwa. Ma'ana in kaga ana wa mutum hasada, in kaga ana wa mutum ƙiyayya, in kaga an sa mutum a gaba, to dole akwai wata ni'ima da Allah ya yi masa wanda dan wannan ni'imar ake ƙinsa, ko dan wannan ni'imar ake jin haushinsa, ko dan wannan ni'imar ake masa hasada. To abin da ake buƙata gare ka kai mai wannan mafarki, sai ka duba yanayinka. In kai mai hulɗa da jama'a ne, to mafarkin kyankyaso yana ba da labarin a maƙiya ne. In kai mutum ne mai wasu ni'imomin rayuwa da wani ci gaba da Allah ya yi maka, to mafarkin kyankyaso yana ƙara baka labarin maƙiya da ke bibiyar ka. Amma in mutum ya san cewa shi abin da yake yi ba wani fita, ba wani ɗaukaka ya yi ba, bai yi wani fice ba, ba wani san shi ba, ba shi da wasu jama'a da suka samar ido ko ake bibiyarsa. Kun san rayuwar haka mataki mataki ne. Wani ba kowa ba ne a unguwarsu ma, idan baya nan zai sati ba a gan shi ba mai tambayarsa, ba wanda zai san ma ƙila baya nan. Wani kuma da baya nan kwana ɗaya, kwana biyu, sai an gane baya nan. Amma fa wanda ake ganewa baya nan mai amfani, ba wanda kawai dan zaman majalisa, dan ba da labari ake gane baya nan ba. To wannan kan ba shi da wani amfani. Amma mutum mai amfani ko mai wani abu na kirki haka, to irin wannan in ya ga kyankyasu suna ba shi labarin maƙiya ne. Mutumin da kuma ya san bayi da wani a ɗaukaka ko wasu harkoki na ni'imar rayuwa da ya samu da wasu ci gaba, to idan ya ga kyankyaso a mafarkinsa, to kyankyaso yana ba shi labarin wasu damuwoyi ne a ransa da suke damunsa. Ana buƙatar ya tashi ta addu'a domin Allah ya raba shi da su. In ya ga ya kashe kyankyasun, to damuwoyin za su ragu, za su rabu da shi insha Allahu. Wannan shi ne. Malamai suka ce kyankyaso da yawa a mafarki, idan mutum ya ga kyankyasu masu yawa, to yawaitar kyankyasu, malamai suka ce idan ka ga kyankyasu masu yawa suna ba da labarin a matsaloli ne na mutane masu hasada gare ka, wanda kuma suke kusa da kai mai mafarki ko kuma suke kusa da shi mai mafarki ɗin. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin kyankyasu da yawa, to kamar yadda na faɗa, yana ba da labarin wasu matsaltsalu ne. Ga wani mutum kuma wanda ba shi da ɗaukaka, yana ba da labarin, ga mai ɗaukaka yana ba da labarin mahasada ne. Ga wanda kuma ya san bai da wani ɗaukaka, to shi wannan mafarki nasa iya nuna damuwoyi ne da suke damunsa a rai. Wannan shi ne. Malamai suka ce mutumin da ya mafarkin ya kashe kyankyaso, to idan har mutum ya yi mafarkin ya kashe kyankyaso, malamai suka ce kashe kyankyaso yana iya nuni da nasara akan makiya ko kuma warware wasu matsaloli da suke damunka. Don haka idan har mutum mai ɗaukakan ne da na faɗa, ko yana da wasu ni'imomin rayuwa da wani ci gaba da ya sassamu, to in ya ga yana kashe kyankyasu, kashe kyankyasu a cikin rayuwarsa, yana ba da labarin zai yi nasara akan makiya ne, makiyan da suka sa shi a gaba. Kamar misali ɗan kasuwa da jama'a suka sa shi a gaba, ko kuma wani mai kamfani ko mai wata ma'aikata, ko kuma wani jagoran wani ofis ko jagoran wani ma'aikata haka, ko kuma dai wadda Allah ya sa a kasuwanci dai ya fi sa'anninsa ko ya fi kowa a cikin harkoki wadda yake tare da su. To irin wannan, in ma misali malami ne mai wa'azi ko malami ne mai wani abu wadda ya yi shuhura, jama'a suka san shi, ake yi da shi.
To idan har ya yi mafarkin yana kashe kyankyasu, to kashe kyankyasu a gurinsa nasara ne akan maƙiyansa. In Allah ya yarda maƙiyan za su yi su bashi, kuma zai yi nasara a kansu. Dole su ne za su je ƙasa, su ne za su faɗi ba shi ba. Wannan shine kashe kyankyasu. Kun ga alheri ne tunda nasara ne akan maƙiya. Ga mutumin da kuma muka faɗi misalinsa, shi ba mai wani hulɗoɗi na jama'a ba ne sosai, kuma ba da wani ɗaukaka ko wani ci gaban rayuwa da yawa, to kashe kyankyasu a rayuwarsa warware matsalolin da yake fama da su ne. In yana fama da wasu matsaltsalu, to Allah zai ba shi dama, zai warware dukkan matsaltsalun da suke damunsa, zai samu sauƙi insha Allahu. Wannan shi ne. Malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin kyankyaso yana binsa, to mutumin da ya yi mafarkin kyankyaso yana binsa, malamai suka ce wannan mafarki na kyankyaso ɗin yana iya nuni da akwai wani abu, yana iya nuni da akwai wani abu. Mutumin da ya yi mafarkin kyankyaso yana binsa, malamai suka ce to idan har mutum ya yi mafarkin kyankyaso yana binsa, wannan mafarki yana iya ba da bayanin cewa akwai wani abu wadda yake bibiyarsa ko wani mutum da ke ƙoƙarin kawo masa damuwa a cikin rayuwarsa. Don haka in ka yi mafarkin kyankyaso yana bin ka, idan har misali kamar yadda na faɗa kai ɗin mai wani hulɗoɗi na jama'a ne ko ɗaukakan lamari, to yana nuna akwai mutane da suke ta, akwai wani mutum da yake bibiyar ka, yana ƙoƙarin ya kawo maka matsala. Idan kuma har ya zamana cewar ka yi mafarkin kyankyaso yana bin ka, kasancewa kai baka da wani ɗaukakan lamari ko wani ci gaban rayuwa, to wannan mafarki na kyankyaso ɗin yana ba da labarin kawai a wani abu ne da yake damunka a cikin rayuwarka. Wannan shi ne. To malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin kyankyaso yana a gidansa, misali mutum ya yi mafarkin ga kyankyaso a gidansa, to wannan malamai suka ce shi kuma yana nuni ne da cewa akwai wasu matsaloli ko wani saɓani a cikin gidan. Ma'ana in kai mafarkin kyankyasu a gidanka, kai a matsayinka na magidanci, to wannan mafarkin kyankyaso a cikin gida yana ba da labarin gidan akwai matsala ko kuma akwai saɓani tsakanin mutanen gidan. To kuma mutumin da misali a shagonsa na kasuwa sai mafarkin, kamar yadda shi na ce tsarin tambayar shi wadda muka yi fassara mafarkin dan shi, ya misali ya je ya buɗe wani kaman ko loka ko kuma wani durowa ko wani akwati ko wani kwali, sai ga kyankyasu suna ta fitowa. To wannan kyankyasun da suke fitowa, mafarkin yana nuna masa akwai wasu matsaloli ɓoyayyu da za su iya bayyana gare shi nan gaba, sai ya dage da addu'a. Sannan kuma wannan mafarkin yana iya ƙara bayanin cewa akwai wasu mutane da suka ɗan ɓaɓɓoye masa ƙiyayya ko suke ƙinsa, amma sun ɓoye, su ma lamarinsu zai iya bayyana gare shi. Ko kuma dai misali zai iya yiwuwa akwai wani kashe-kashe da yake yi na kuɗi, ko yaran shagonsa suke yin wani kashe-kashe na kuɗi wanda bai dace ba. So wannan dai kun ga matsaloli ne a layin kasuwanci. To matsaltsalin nan za su zo za su bayyana gare shi. Ma'ana dai idan har mutum ya yi mafarkin kyankyasu suna fitowa daga cikin wani guri a shagonsa na kasuwa, to ana so ya matsa da bibiya, ya yi ta bibiya ya gano menene yake gudana a cikin jeka ka dawo ɗin kasuwarsa, domin mafarkin yana nuna masa ya yi taka tsamtsam ƙwarai akan harkar kasuwarsa. Akwai wata matsala da take bibiyarsa kuma tana cikin kasuwar, wanda ko za ta zo ta karya shi ko za ta haifar masa da matsala a cikin wannan harkoki da yake yi na kasuwanci. Don haka wannan shine abin da mafarkin kyankyaso yake bayani zuwa gare shi. Don haka idan har mutum misali ya buɗe wani guri ko a cikin shagonsa ko masana'antarka, kai mafarkin kyankyasu suna ta fitowa, to ana nuna ma ka yi taka tsamtsam, akwai wata matsala da take alatin ɗinka za ta fito. Sannan kuma akwai wasu mutane ƙila da sun ɓaɓɓoye wani abu na sharri, za su zo su bayyana sharrin ko za su fito maka fili da wata matsala wadda za ka rasa yadda za ka yi. Don haka mai irin wannan mafarki abin da ake buƙata gare shi ya dage da addu'a kuma ya sa ido a cikin al'amuransa, ya ga ta ina matsalar take kuma ta yaya zai yi maganinta. Wannan shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Kada a manta a mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wadda suke fama da wasu matsaltsalu, za su iya mana magana ta wannan lambobin waya da muka saka. In mutum yana buƙatar wani magani ko wani taimako, to insha Allah zai iya magana kamar yadda muka saba ta wannan lambobi. In Allah yadda za mu iya taimaka masa. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.